A sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji nan gaba yau ne wakilan Amurka da na Turai za su gana a birnin Paris kan yaƙin Rasha a Ukraine. Jami'an Rasha da ke birnin Mariupol da ta karɓe iko da shi na kwacewa dubban 'yan Ukraine gidajensu. 'Yan adawa a Najeriya kuwa na korafi ne kan yawan balaguran da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi zuwa ƙetare.
Tafiyoyi da shi shugaban ƙasa yake yi yana can Faransa bai ƙarasa mana wani abu ba ko kuma ya ƙarasa hassasa wani abun da zai taimaka wa ita Najeriya ba. Ya za a yi koyaushe idan zai tafiya baya ma ba wa ragaman mulki wa hannun mataimakinsa?
Za ku ji martanin jam'iyyar APC a kan wannan. Har wa yau a Najeriya, yayin da jam'iyyun siyasa ke faɗi tashin kada APC a zaɓe mai zuwa, tsagin jam'iyyar CPC ya jaddada goyon baya ga Tinubu.
Mu illahirin waɗanda muka taho a cikin jam'iyyar CPC wanda ta haɗu ta zama APC, cewa muna nan daram tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu duk abin da za mu mu tabbatar da jam'iyyar mu ta APC ta kai ga nasara.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar inda 'yan ƙasar ke amfani da hasken rana domin samun wutar lantarki. Amma za mu fara da labaran duniya. Gaba a yau ne wakilan Donald Trump na musamman, wato wakilin Donald Trump na musamman Steve Witkoff da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio za su gana da takwarorinsu na Turai a birnin Paris domin tattaunawa a ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ganawar dai za ta kasance mai mahimmanci da ta haɗa manyan jami'an gwamnati tun watan Fabrairu.
In recent months, the United States government has not exactly rushed to consult its European.
Wakilin BBC ya ce a watannin baya-bayan nan gwamnatin Amurka ba ta hanzarin gana da abokan hulɗarta na Turai, sai dai ganawar ta yau ta musamman ce. Turai dai na son ganin Amurka ta ƙara matsa Rasha lamba ta amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta ba tare da wasu sharuɗa ba. Jami'an da Rasha ta girke a yankin da ta karɓe iko da shi a Ukraine na kwacewa dubban farar hula gidajensu a birnin Mariupol shekaru 3 bayan fadawarsa hannun sojin Rasha. Binciken BBC ya gano sojin Rashar na matsa mazauna birnin lamba waɗanda suka koma gida shekaru 3 bayan sun tserewa ƙawanyar da aka yi musu na ƙwace musu gidaje. Diana Bagg na daga cikin waɗanda suka koma Mariupol a yanzu.
The way to Mariupol is through the hub in Sheremetyevo, which is
Ta ce hanyar Mariupol a hanyar Sirmetuwa take, sai an wuce filin jirgin sama wanda kuma nan Rasha ce. A nan ne zaka gamu da wuraren binciken ababen hawa, ana kuma cizguna wa mutane. Za ma ka iya yin mako guda kafin a tantance ka. Shugaba Trump na Amurka ya tattauna da wakilan Japan a birnin Washington domin sasantawa kan harajin da ƙasar ta lafta kayan da Japan ke shiga da su Amurka. Da yake jawabi daga birnin Tokyo, Shugaba Shigeru Ishiba ya ce wannan ya share hanyar mataki na biyu na tattaunawar, to amma ya amince ba lamari ne mai sauƙi ba. Ana sa ran dai Japan za ta nemi sassaucin haraji kan motoci da kayan aikin gona wanda take shiga da su Amurka. Tun da fari, Mr. Trump ya soki tsare-tsaren kasuwar musayar kuɗaɗen wajen Japan kan dogaro ga Amurkar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Xi Jinping na China ya yi kiran a yi yaƙi da bijirewa manufofin gwamnati da ke katange ƙananan masana'antu bunƙasa. Mr. Xi ya yi kalaman ne akan hanyarsa ta zuwa Cambodia a ɓangare na ƙarshe na rangadin ƙasashen kudu maso yammacin Asiya da yake yi. Tuni da ya gana da shugabannin Vietnam da kuma Malaysia domin yaukaka hulɗar kasuwanci tsakanin China da ƙasashen don tunkarar harajin kashi 145 da shugaba Trump ya kakaba kayan da take shiga da su Amurka. Gwamnatin Cambodia dai za ta buƙaci tallafin China ta fannin bunƙasa ayyukan ababen more rayuwa. Ƙasashen biyu kuma na da kyakkyawar alaƙa, ko a watan da ya gabata sojin ruwan ɓangarorin biyu sun gudanar da atisayen haɗin gwiwa. 'Yan sanda a Argentina sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye kan 'yan fansho da ke zanga-zangar ƙin jinin matakan tsuke bakin aljihu wanda gwamnatin shugaba Javier Milei ke ɗauka. Ma'aikatan da suka yi ritaya na gudanar da zanga-zangar ne a duk mako a birnin Buenos Aires, wato.
Don nuna fushi kan zabtare musu kuɗin fansho da aka yi bisa umarnin Mr. Milei. Sai dai zanga-zangar baya-bayan nan ta fi ɗaukar hankali bayan ta rikide tashin hankali lokacin da magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da masu fafutuka suka marawa 'yan fanshon baya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, kamar yadda watakila wasu kwaci a labaran duniya, nan gaba ne wakilan Donald Trump na musamman Steve Witkoff da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio za su gana da takwarorinsu na Turai a birnin Paris domin tattauna da za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Tattaunawar dai ita ce kololuwa da aka taɓa yi game da yaƙin, wato game da yaƙin tun daga watan Fabrairu. Ga fasar rahoton James Landale.
A 'yan watannin nan dai ba a ganin gwamnatin Amurka tana yin gaggawa wajen tuntuɓar ƙawayenta na Turai. Saboda haka ne ma ake ganin taron na yau yana da mahimmancin gaske, musamman ta la'akari da lokacin da ake yin sa. Steve Witkoff da Marco Rubio za su gana da shugaba Macron da tawagarsa. Daga nan kuma sakataren harkokin wajen Amurkan zai yi wata ganawar ta daban da takwarorinsa na Faransa da kuma Jamus. Hakanan kuma za a shigar da masu bayar da shawara akan harkokin tsaro na ƙasashen Turai a cikin ganawar ta yau. Ofishin sakataren harkokin wajen Amurkan ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali ne akan zakulo hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Mr. Witkoff zai kuma gabatarwa taron bayanin yadda ganawarsa da shugaba Putin ta gudana a makon jiya. Jami'an diflomasiyyar Turai dai sun ce za su yi amfani da taron wajen neman Amurka ta ƙara matsa lamba ga Rasha domin tsagaita wuta a Ukraine. Sun ce suna fatan Amurkan za ta yi amfani da dabarun rarrashi da kuma tauna tsakuwa domin cimma nasarar hakan.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton James Landale. To idan muka je Najeriya, tsagin CPC a jam'iyyar APC mai mulki ya fito ya jaddada mu baya a ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da tabbatar da cewa za su ci gaba da tafiya a cikin jam'iyyar domin kai ta ga nasara. Wannan matsayi dai ya zo ne bayan wani taro da wasu jigajigai a tafiyar gidan CPC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Nasarawa Umar Tanko Almakura suka gudanar a birnin Abuja. An da yi ta raɗe raɗin cewa 'yan CPC waɗanda mutanen tafiyar Muhammadu Buhari ne da suka haɗu suka kafa APC a shekarar 2013 na shirin fita daga APC saboda ba su gamsu da yadda abubuwa ke tafiya ba a gwamnatin ta Tinubu. Muktari Adamu Bawa ya tattauna da jigon a wannan tafiya, wato Alhaji Faruk Adamu Aliyu, domin jin ƙarin bayani.
Wannan bayani da muka yi ya biyo bayan raɗe-raɗi da suke fita cewa mu da muka fito daga jam'iyyar CPC, wanda da jininmu da satifiket ɗin jam'iyyarmu aka haɗa jam'iyyar APC. Wasu a cikinmu waɗanda ba su gamsu da yadda abubuwa suke yi tafiya a ƙasan nan ba suna neman su ari bakin su albasa cewa ba ma tare da wannan gwamnati, kuma ba ma tafiyar, kuma za ma mu fita. To shine muka ya kamata mu sanarwa da jama'a da miliyoyin magoya bayan mu waɗanda muka yi gwagwarmaya da su har aka kafa wannan jam'iyya ta APC cewa mu illahirin waɗanda muka taho a cikin jam'iyyar CPC wanda ta haɗu ta zama APC cewa muna nan daram tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu yi duk abin da za mu yi a jam'iyyance mu tabbatar da jam'iyyar mu ta APC ta kai ga nasara.
Amma kamar ku nawa ne haka a cikin ku waɗanda kuka fito kuka yi wannan taro kuka ba da sanarwa ta ci gaba da tafiya da APC? Saboda a wani lokaci a baya an ga wasu daga cikin ku har sun je neman tabarraki na shi tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Abin suka je ɗin ba su faɗi kan cewa sun je mubaya'a ba ne ko neman gudunmawar ko neman tabarraki cewa za su bar jam'iyyar APC.
Ku yanzu da kuka fito da wannan sanarwa, shin kuna nuna cewar 100% kun gamsu da yadda ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu take tafiya?
A'a, wato akwai kurakurai a tafiya. A tafiyar Muhammadu Buhari akwai kurakurai. A tafiyar Bola Tinubu akwai kurakurai. Duk Buhari ɗan adam ne, Bola Tinubu ɗan adam ne. Amma ina so gane kan cewa misali a yau a Najeriya kowa ya san abubuwa sun yi wahala. Akwai tsadar rayuwa, akwai matsaloli iri-iri. Amma akwai wani abin da ake yi da gangan don a cutar da mutane? Babu. Mun gamsu da haka. Ni irina idan an samu rashin gaskiya za mu zo mu faɗa.
Kamar ba ku yarda da cewar ana bawa Yarabawa fifiko jan ɗanɗan da shi Tinubu yake yi ba?
A ni misalin cewa ko na yarda ko ban yarda, magana ita ce sun fito da sanarwa daga ɓangaren ofishin shugaban kasa cewa naɗe-naɗen nan fa akwai 7,000.
Abin da aka yi ba su kai 1,000 ba. Me yasa mutane ba su tsaya su gani ba? Mu tsaya ɗin mu gani.
Amma yanzu shekara 2 an ci rabi na.
A to da aka ji a lokacin da Muhammadu Buhari ya ci ya sami shugaban ƙasa, sai da ya wata 6 bai naɗa ministoci ba. Saboda a tunaninsa haka yake ganin zai tafi da gwamnatinsa. Kuma aka zo zaɓen 2019 shi ma ya ci, saboda 'yan Najeriya sun yarda da haka. Shi ma Tinubu yana yin takun yadda ya ga ya masa daidai.
Shin yanzu akwai kila ko wani alkawari ko wata magana da kuka yi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kafin ku kai ga mai yiwuwa yanke wannan hukunci na ci gaba da tafiya APC?
A a a a a ka ji a to wace magana za mu yi da shi? Mu 'yan jam'iyya ne ai, ba ma buƙatar wai Bola Tinubu mai magana da shi kafin mu kare jam'iyyar mu.
To amma me za ku ce game da rahotannin da ke cewa an kirawo ku, an yi muku alkawura haka na mukamai da tafiya tare da ku domin a rarrashe ku kada ku bi sauran takwarorinku da suke?
Kuma yanzu don Allah don Annabi, ni ban isa misali a duk Najeriya 'yan Najeriya ba, idan Muhammadu Buhari bai bani matsayi ba a gwamnatinsa ban taɓa daina bin bayansa ba, sai Bola Tinubu wanda a tafiya muka haɗu muka haɗe.
Amma nan ba kai kaɗai ba ne ba.
A barka ji, ai a to ai ina ɗaya daga cikin jagoran wannan tafiya. Duk inda za a zauna a zalunci mutane wallahi ba na ciki. Ba wani wanda ya bani alkawari. Wallahi tallahi wallahi alazim babu alkawari.
Alhaji Faruku Adamu Aliyu kenan, jigo a tsagin tafiyar CPC a jam'iyyar APC a Najeriya. To a Najeriya dai manyan 'yan siyasar ƙasar da ke jagorantar yin haɗaka tsakanin jam'iyyun hamayya domin tunkarar APC a zaɓen 2027 sun mayarwa ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP martani kan tsame kansu daga yunkurin shiga shirin yin haɗakar. A cikin wata sanarwa da manyan 'yan siyasar suka fitar, sun gargaɗi gwamnonin da su san da sanin cewa matakin nasu wani yunkuri ne na san ganin sun tsaye da ɗan takara maras ƙarfi domin taimakawa shugaba Tinubu wajen samun nasara a zaɓen mai zuwa. Alhaji Salihu Lukman, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC reshen arewacin Najeriya, na cikin masu jagorantar shirin haɗakar, ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Imam Saleh.
Dole mu daure kowa ya zo a haɗa kai a yi abin da ya kamata. Ba daidai ne ba ƙasa kamar Najeriya a ce banda jam'iyyar da take riƙe da gwamnati mai ci, duk sauran jam'iyyun sun shiga halin ƙaƙanikayi, a zauna ana kallo a kai gaban da za a yi zaɓe ba za a iya tsayar da 'yan zaɓe ba. Abin da ya jawo wannan haɗakan kenan, kuma martanin da muka mai da gwamnonin PDP kenan, kuma muna fata cikinsu wayanda suke da kishi za su fahimta su zo a yi da su.
Abin da su suke cewa shine idan har wannan manufa da kai bayani ita ce kuka sa a gaba, to ai jam'iyyar PDP ita ce mafi dacewa da ya kamata a yi takara a kanta, su ba za su fita su koma wata jam'iyya da ko kansila ba su da ita ba.
Na farko tambaya ɗaya da zan maka, ina jam'iyyar PDP take? Ka taɓa ganin jam'iyyar ta shekara 2 ta kasa yin mitin? Tana cikin rikici a yanzu a yanda PDP take da Labour Party da NNPP dukkan suna cikin hatsarin da ba za su iya tsaida da 'yan takara ba.
Sanarwar da kuka fitar na nuna kamar kuna zargin su kansu gwamnonin nan kamar suna wa APC aiki ne.
Ah, in ba suna ma APC aiki ba, meye na cewa kun san cewa jam'iyyanku ba ta da lafiya, ku dinga ma mutane shigo-shigo ba zurfi? In yau suka yi mitin suka ce sun gyara, eh, sai su zama suna da yawun da za su yi wannan magana. Amma ba ku yi abin da ya kamata ba, kuma ku gwamnoni ba ku ne jam'iyya ba da za ku ce kun kafa kwamitoci a jam'iyya. Akwai shugabannin jam'iyya, su ne ya kamata a kira mitin na ƙasa baki ɗaya a ce ga proposal na kwamiti da za a yi da gashi gashi. In aka yi wannan sai a ce eh, jam'iyyar PDP ta ɗauko hanya.
Idan ka kalli lokacin da ya rage a gudanar da zaɓen nan, bai wuce saura shekara 2 ba. A ce gwamnoni 12 su fita da sanatoci su koma wata jam'iyya, anya abu ne mai yiwuwa in ana so a ci zaɓe?
A'a, mu ba mu wannan maganan yanzu, ba mu ce wasu su fito daga iyaka. Kawai abin da muke cewa duk mai kishin ƙasa wanda yake yana son a zo a gyara ya zo a ɗauki hanya a ga yadda za a fita, kuma mun yi nisa da wannan magana. Da yawansu an tuntuɓe su sun san da magana.
To yanzu idan aka ci gaba da tafiya a haka, wannan yunkuri da kuke na haɗewa anya ma zai yiwu kuwa?
Wannan ba wai abin da za a ce zai yiwu ne ba ko ba zai yiwu ba, magana ta kusan ƙarewa. Mu fito da yanda za mu tafiyar da abubuwa. Duk abin da za a yi a fito da jam'iyya da za ta tsaya da ƙafafuwanta biyu ta tsaida da 'yan takara za a yi.
Amma dai ba za ku koma PDP ba kenan.
Maganan PDP Bata ma taso ba, don magana ce na cewa a yanzu yadda muke PDP gurguwa ce.
To amma idan ba ku da zaɓaɓɓu, ba ku da gwamnoni, ba ku da sanatoci, ba ku da 'yan majalisa, ta ya za ku ci zaɓe?
Su waye suka zaɓi 'yan majalisu da gwamnoni? Ba al'umma ne ba? Za mu wuce wannan gaban kuma za ku ga inda aka fuskanta.
Alhaji Lukman Suleiman kenan, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC reshen Arewa maso yammacin Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Ghana. Za kuma mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya jamhuriyar Nijar. Matsalar ƙarancin makamashi da ba a taɓa ganin irin ta ba da ƙasar ta fuskanta a shekarar 2023 ta sa 'yan Nijar ɗin da dama sun karkata wajen amfani da makamashi na hasken rana. Matakin na zuwa ne dai bayan makwabciyar ta Najeriya ta dakatar da yawanci wutar lantarki wadda take aikewa zuwa yankin yammacin Afirka a wani ɓangare na takunkumin da yankin ya kakabawa gwamnatin mulkin soji wadda ta hamɓarar da shugaban farar hula Mohamed Bazoum a watan Yulin 2023. Kan rahoton Chima'ila Isufu.
Ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi rana a duniya, inda kuma ake samun ƙaruwar sayar da na'urorin hasken rana da arha, Nijar na samun ƙaruwar masu amfani da makamashin hasken rana musamman a babban birnin Yamai, wanda ke fama da matsalar katsewar wutar lantarki. Magidanta da dama da suka mai da hankali ga wannan hanya ta samarwa kansu da kansu makamashin na hasken rana sun yaba da yadda ba tashin hankalin yankewar wutar lantarki ko da wani lokaci. Jamilu Ibrahim, wanda ke zaune a unguwar Site Progre na Yamai, ya ce babu sauran yanke wutar lantarki a nan.
Gaskiya in kana aiki da solar baka ma san ana kufir ba, don baka ma sani gaskiya. Kawa misali, wani lokaci sai ka ji an ce a karhe 1 ko karhe 2 ko karhe 3 na dare ayi kufir har ta hana ma mutane kwana. To duk wanda yake aiki da solar gaskiya bai ma san da wannan ba.
Shi ma Abdulkarim Isa da ke unguwar Loso Gungu cewa yi su kam samun makamashin na hasken rana alheri ne gare su.
Balle yanzu ba da aka kawo zancen lithium ɗin nan, yanzu ba ni wutan Nigelec in ba ampul ba cikin gidan gaba inda take. Ko ventiwa bisa wutar abin ga fano ne muke. Yanzu da aka kawo zancen lithium ɗin ga ni tun da ni sai ɗabi har yanzu ha. To shi ya here riƙe wuta. Shi ko da dare ina aiki da shi. Kufir sai da in shi an yi kufir.
A cikin shekaru 2 da suka gabata ne kasuwar kayayyakin hasken rana ta daɗa haɓaka. Abdulhakim Abani, wani mai sana'ar sayar da kayayyakin, ya ce shi ma yana cin moriyar wannan ci gaba tun daga lokacin da mutane suka mai da hankali ga aiki da shi.
Sai dai mu gode mu Ubangiji Allah ƙara albarka. Sa'an nan mutane ba su fahimce shi ba. Muna kawo fanon solar mu jingine shi nan ba a sai ba. Amma yanzu ina kullum cikin tambaya ake, kullum cikin kawowa ake. Yanzu tun daga 2023 zuwa yan shekaru 2 kenan ku kullum cikin tambayar shi ake yi. Yau mutane sun gane muhimmanci, sun gane unhwanin shi. Kuma yanzu Nijar ai rana ke gare mu. To kenan mutane ne sai fahimci unhwaninta su zo su koma saman fano solar, yana da muhimmanci sosai.
Har ila yau a ƙasar dai ta jamhuriyar Nijar na amfani da wutar lantarki ta hasken rana a yankunan karkara masu nisa don samar da ruwan sha. Da haka ne kuma ayyukan ƙasa da ƙasa waɗanda Bankin Duniya ko ƙungiyoyin agaji na Larabawa ke bayarwa suna amfani da makamashin na hasken rana a cikin makarantu da asibitoci don sanyaya alluran rigakafi da magunguna.
A gaida Chima'ila Isufu. To ana ci gaba da kira ga 'yan Ghana da ke zaune a Amurka, waɗanda suka hada da ɗalibai da ma'aikata ko kuma baƙi, da su bi sabuwar dokar shige da fice ta Amurka wadda ta buƙaci duk wani ɗan ƙasar waje ya yi rijista da hukumomi tare da ɗaukar takardar shaidar ɗan ƙasa ko na shiga ƙasar a kowane lokaci. Wannan ya biyo bayan wani sabon umarni da shugaba Donald Trump ya bayar, wanda a yanzu ma'aikatar tsaron cikin gida ta Amurka da hukumar kula da shige da fice ta ƙasar ke aiwatarwa. Ga rahoton wakilinmu na Ghana, Muhammad Fahad Adam.
Tuni dai wannan dokar ta fara aiki a ranar Juma'ar da ta gabata. A cewar hukumar shige da fice ta Amurkan USCIS, duk wanda ya kasance a matsayin bako A ƙarƙashin dokar Amurka ta baƙi, dole ne ya rijista da hukumomi, sa'annan kowane lokaci ya kasance da takardar shaidar zama ɗan ƙasar kamar su green card, takardun visa da kuma takardun shaidar shiga ƙasar. Jerin waɗanda dole ne su yi wannan rajista sun haɗa da duk waɗanda bayan ƙasar Amurka ba ne masu shekaru 18 zuwa sama, da dukkan baƙi da ɗalibai da ma'aikata da masu riƙe da katin nan na green card, mutanen Canada da za su zauna a Amurka fiye da kwanaki 30. Iyayen yara 'yan ƙasa da shekaru 14 dole ne su yi musu wannan rijista. Alhaji Audu Sofa Salga shine shugaban ƙungiyar 'yan ƙasa Association ta 'yan Ghana mazauna New York.
To, community da muke ciki nan ga shine 'Yan Kasa Association of North America. Wanga community a shugabanni mun yi ƙoƙari ko lokaci ana kawo manya masana dokoki na kasa suna tunasar da mu sababbin dokoki da ke nan. Wancan sati da ya wuce ranar Juma'a mun yi wannan zama da manya na New York, suka ba mu bayanai, muka musu tambaya kan irin waɗanga dokoki. In kuma wani abu ne batun takardanka ya shige maka dufu, jama'a muna roka kai ƙoƙari ka nemi immigration lawyer ka tambaya takardanka da ya relate to immigration ka, ya kamata ko ina za ka mutum kana da shi.
Rashin bin ka'idar wannan doka na iya haifar da cin tara da kuma aikata ƙaramin laifi da yiwuwar zama a gidan yari. Tuni dai an baza 'yan sanda da jami'an tsaron shige da fice inda suke tabbatar da wannan doka, kuma dokar ta ba su iko su tambayi 'yan ƙasashen waje shaidar rajista ko kuma takardar shaidar zama ɗan ƙasar. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To da muka koma Najeriya, jama'ar ƙasar da dama na ci gaba da bayyana damuwa tare da suka game da yawan tafiye-tafiyen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke zuwa ƙasashen waje ba kuma tare da ana ganin fa'idojinsu a ƙas ba, kuma baya miƙa ragaman mulki ga mataimakinsa idan zai yi tafiyar. Ana kuma yin ƙorafi cewa yana yin tafiye-tafiyen ne yayin da ƙasar ke cikin wani mawuyacin hali da kuma ƙalubale iri-iri, inda 'yan bindiga ke kisan jama'a da sace mutane domin neman kuɗin fansa da sauran matsaloli. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kakkausan korafi na baya-bayan nan da ya yi game da yawan tafiye-tafiyen da shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke yi zuwa ƙasashen waje ya fito ne daga bakin Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar hamayya ta Labour a zaɓen da ya gabata, wanda ya kira ga shugaban na Najeriya da ya katse ziyarar da yake a halin yanzu a ƙasar Faransa domin ya hanzarta dawowa gida ya fuskanci matsalar tsaro da ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar, musamman ma a jihohin Filato da Benue. Korafin da Dr. Yunusa Salisu Tanko, jagoran tafiyar magoya bayan Peter Obi na duniya kwata, ya yi ƙarin haske kansa.